Ina so in tambaye shugaban sojojin Najeriya, wato hafsan hafsoshin Najeriya, General Christopher Musa, cewa yana da masaniya cewa ɗan ta'addan nan Bello Turji, wanda yake dajin Zamfara, ya ba da wa'adi cewa idan ba a sake surkinsa da aka kama ba a ranar 1 ga wata na 2025, to gabaki ɗaya abin da ya kama daga Isa zuwa su Zurmi da su Zamfara, ba za a samu zaman lafiya ba. Kana da wannan masaniyan? Ina so in tambaye mai ba shugaban kasa shawara, Nuhu, tsohon ɗan sanda Nuhu Ribadu, cewa kana da labari ko ka sani cewa Bello Turji ya fara azabtar da mutane bisa ga wannan wa'adi da ya ba mutane cewa idan ba a sake surkinsa ba, zai fara kame-kame da kashe-kashe mutane? Ko ka sani cewa yanzu a duk wuraren nan yanzu ana kai wannan hare-haren? Ina so in tambaya shugaban ɗan kasa, shugaban 'yan sandan Najeriya, wanda ya bar aikinsa sai dai siyasa yake yi, cewa yana da labari cewa wannan ɗan ta'addan a yanzu haka ya kashe mutane da yawa domin ba sake surkinsa ba, kuma yana na yana barna, yana na yana kashe-kashe, yana kama mutane? Ko kuna da wannan labarin? Ina so in tambaye shugaban ƙasar Najeriya ko sun kawo mashi bayanin asiri na wannan abin da ke faruwa, cewa wannan ɗan ta'addan ya ce idan ba a sake surkinsa ba, zai kai farmaki, kuma duk yankuna da yake wajen zai kai musu hari. A ta wannan dalilin da yake magana yanzu, kauyuka sun fi 50 wanda mutane sun fara gudu suna bari. Yana da wannan labarin? Idan ba su da wannan labarin ba, to zan ce musu Allah ya wadare. Idan kuma suna da wannan labarin, menene suka yi a kai wanda yanzu sun bar bayin Allah ana ta guduwa zuwa daji, yan ta'adda yanzu kuma suna kai farmaki ba ji ba gani a yankunan kauyuka nan wanda suka aya nan? Idan an fita an kalubalace ku cewa ba ku aikinku ba, kuna iya bin mutane ku je ku kama su. Jami'an tsaron DSS na Nigeria, ba ku ji kunya ba cewa waɗanda kun iya ku je ku yi kwantan bauna ku kama wanda kun rena musu wayo shine yan gwagwarmaya? Duk wani kwarewan aikin ku, ba ku isa ku kama wani ɗan ta'adda ba. Duk wani rigunan ku da kuke sa kuna yawo da shi, sai dai na cin mutuncin talakawa a gari. To wallahi sojojin Najeriya, idan kun isa kamar yadda na sani cewa kun isa, 'yan sandan Najeriya, idan kun isa kamar yadda na sani cewa kun isa, da kuma DSS, to ku kai farmaki ku kama Turji in kun isa. Idan kuma ba ku isa ba, ku mata ne, ku yi shiru, ku jira yan gwagwarmaya in sun yi magana ku kama su. Aikin da kun iya kenan. Idan ba ku kama Bello Turji ba, to wallahi ni na raina muku wayo, kuma wallahi mutuncinku ya zuba warwas a kasa. Aikinku dai na zalunci ne ku iya. Kun iya zuwa kwantan bauna da dare ku bi diddigin yan gwagwarmaya ku kama su. Kun iya yi amfani da na'ura da na baku, an baku, ku bi wayoyin mutane ku tare su ku kama.
Kenan aikin da kuka iya shine aikin gulma da tsegumi, amma ba ku iya wani aiki da za ku kai ma 'yan ta'adda hari ba. To ni na ba ku wannan asiri, na tone muku wannan asiri cewa Bello Turji yanzu, bisa ga wannan wa'adin da ya bayar, ya fara kai hare-hare, gagarumin hare-hare, yana kuma kore mutane daga kauyuka, ana kashe-kashe. Ku yi aikinku wanda ake biyanku. Idan fa ba ku kai wa bayin Allah nan taimako ku kare su ba, kuma kuna buga kirji cewa kuna da makami, kuna iya kama mutane ku kulle, babu abin da za mu yi muku ba, sai dai mu muku addu'an alkutunut, mu karanta muku zabura, mu yi addu'an sinewa, kuma mu nemi Allah ya kawo mana ku. Kuma cikin yardan Allah, in kun bari mun shiga wannan addu'o'in, za mu ga abin da zai faru. Amma ku je ku yi aikinku. Hafsan hafsoshin Najeriya, ana kashe mutane a Zamfara domin an kama surukin Bello Turji. Shugaban 'yan sandan Najeriya, ba maganan yin gayi da riga a ofis ba, akwai aiki yanzu a dajin Zamfara. An kai ma mutane hari, an kore mutane a kauyuka ba iyaka. Jami'an tsaron DSS, ba maganan sa waɗansu bakaken glass da coat bakake ba, aiki ya samu yanzu a dajin. Wannan ɗan ta'adda yanzu yana cin mutunci 'yan kasa, kuma kun rantse cewa za ku kare mutunci kasa. To ku kare rayukan 'yan Najeriya. Ina kiran ku, ku kare rayukan 'yan Najeriya. Wannan shine aikin da kuka yi rantsuwa za ku yi. Na sani kun iya kare rayukan 'yan siyasa na Najeriya domin su azzalumai ne. Na sani kwarewanku na kare azzalumai, wannan sai dai mala'iku ne za su iya kwatanta. Amma kare 'yan Najeriya kam ba ku da wannan kwarewan ba. Don haka rayukan da aka kashe a ta dalilin wannan abin da wannan ɗan ta'addan yake yi, kuma kun kyale shi, babu abin da za mu faɗa muku, Allah ya isa. Ubangiji Allah ya tone asirin duk waɗanda suke kashe mutanenmu. Allah ya rugurguje duk wanda yake ba da gudumawa ga ta'addanci, ko yana zaune a ofis, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗan siyasa ne, ko jami'in tsaro ne, ko talaka ne, ko wane ne ne, Ubangiji Allah ya ragargaje shi, ya tona mishi asiri, ya ragargaje zuriyarsa. Amin summa amin.